Ai a duk lokacin da na dawo daga Abuja, a Kaduna nake tsayawa a nan NDC Unguwan Kaji, domin yogurt ɗin da ke ga ina siyo miki, wato Milk Copper yogurt, a nan nake siya in tafi miki da shi. Kuma ni babu wani yogurt da nake sha don in samu kuzari, jin daɗi da walwala da ya wuce Milk Copper yogurt.
Alhaji, wannan magana taka haka take. In dai magana ce ake yi ta yogurt, to a nan jihar Kaduna, NDC Anguwar Kaji, ba mu da na biyu.
Ah, ga ofa now.
Fine o.
Madarar yogurt nake so a bani.
Ka ce madarar Milkopal.
Eh, Milk Opal, eh.
Lita nawa?
Lita 4 nake so.
A ba mu lita 4. Yawwa, Malam.
Da na gode. Ah. Milk Opal.
Duk supermarket ɗin da kake gani ya bunƙasa, wannan yogurt ɗin suna da shi.
Milkopol sweet yogurt.
Shi ne zaɓi na.
Na shashe, na shashe, me ka shashe? Malkapol yogurt.
Za ku iya samun mu a KM6, Unguwan Kaji, MDC Kaduna.
Zaria Expressway, Kaduna. Ku tuntuɓe mu a lambobinmu kamar haka.
Milkopal.
Sweet
Yogurt.
Ɗanɗano mai daɗi.
Milkopal.
Ɗanɗano mai daɗi.
Sweet.
La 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 sai wayam.
Waski kai, waske kai.
An ka
Saski. Waskoshi.
Tiya.
Jiya fa haka kai mun wallahi.
Ban gane jiya haka ne ba, to ca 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 ƙarya ce, ba ga ta ba a sarari.
To mu je.
Haba.
Mu je dan wahala. Kai.
Kai Bala, kullun kana ana kai ka ci karta kai tsama, ai ma karta kai tsama. Yanki mu je.
Taski basko shi kai.
Hey!
Bashi kai.
Mu je wasa. 19.
Wai kashi abunka.
Ba kashi.
Ai bashi.
A A ai ba ta bashi, sai dai turanci.
sa 5,000.
In kana da wani abun kawai ka bayar. A Caca ai ba ƙarya ba ce.
Ba komai, samun wayarka. Samun wayarka, samun wayarka.
Ga inda mu na POS.
Ya sa, ya sa. Ai ya san ba za mu yi ma To a sa, na sa, a sa ni ma a 5,000 shi ma.
Zan ba da 5,000 a shi. 2,000 ka yi ko kuwa?
Biyar ce, mi biyar kawai.
Cika cika. Yanki mu je. Hanka taɓas.
Task. Baskosh.
Kana da ya gani ko Bala?
Taskire.
Dan karkace ko wayo ake ma.
A haba, waye ai wayo baya cin kare, zai ci kare ne sai dai yage yagen juna. Hayya mana. Taski waski. Baskosh.
Mu je mana. Tiya.
Kai ba renin hankali a wannan cacar.
Tiya. Ban gane ba renin hankali ba.
Gaskiya ban Gaskiya ban yadda Gaskiya ban yadda ba wallahi.
Ban gane ba renin hankali ba. Kai da ka ci ni jiya rigima aka yi. Kar Allah ya sa ka yadda. Wallahi kar Allah ya sa ka yadda. Kai Bala, na gane mugun dan renin wayo ne. Kai idan aka Barawo kamar ya.
Mugun barawo ne.
Caca ƙarya ce?
Tunda in ba sata ba a ce har guda uku ka cinye ni.
A to ba zan ci ba.
Ba mahaukaci ne.
Ba zan ci ba. Shekaran jiya kai nawa ka ci ni?
Duk abin da na tara a duniya ai karewa zai a banza. A ban yadda ba wallahi.
Kai da ka ci ni shekaran jiya cewa ne ban yadda ba.
A a a.
A ebo kuɗi.
A kawai ni
Ga yar ako nan, ga fam santa, ka zaɓi inda zaka je. Ku caca ai ba ƙarya ba ce, ai gata.
A ba inda zan je, kawai kuɗi na za a ban a nan wallahi.
Ban gane ba kuɗin ka ba da.
Kuɗi na za a ban.
Allah na tuba. Yanzu Allah na tuba Bala. Ko mai sunan naka wancan na unguwar gini? Dan Bala ai bai baya da zai da ni a caca dai.
Karɓan mun kuɗi na.
Kaga mai gida.
Eh.
Ka ba mu abin mu na neman arziki ne.
Ban gane neman arziki ba.
Wallahi azimu sai ka bayar.
Wallahi azim ƙarya kuke. Ƙarya kuke yi. Kai ka san ko waye ni?
Kai karkare na mana.
A saurara Bala.
Ka gaya masa.
Kar ma ka zo mun da wani dan ƙwaya ka ce wai sai na abin nan. Caca ai ba ƙarya ba ce.
Ka dan ƙwaya nan. To POS din mu ai da shi muke neman kuɗi.
To ai turanci na bayar. 5,000 na bayar.
Hausa.
Ban gane ai Hausa ba.
To ka ce Ana yi A sai dai ai mu Hausa wallahi.
Ana Hausa ne a caca? Ai sai dai turanci.
Wallahi sai dai ai Hausa.
Ai na ga fara karta ne. Ai na ga fara karta.
Gaya masa.
Yaron dan karta ne ba kai. Wallahi azum sai ka bayar.
Nan ai tsiya ce ta kawo ku.
Ba sai mu gani ba.
Ina ka je?
Kai da Allah ka tashi ya Waye kai?
Ni a marasa kunyan
Waye kai tashi ya ba
wannan buran nan.
Hajiya, abin duk ya dame ni, shine na zo in roƙe ki, ki min aikin gafara Hajiya, idan wani laifi na miki, dan Allah dan Annabi Hajiya ki yafe min dan Allah.
Jamila kenan. Jamila, Jamila. Yo ai ni kin riga kin cuce ni, kin gama da ni. Cuta ai kin riga kin cuce ni Jamila. Kin riga kin gama da ni, kin gama da rayuwar mu. Kin cuce mu. Cuta wace iri kuma muke nema, wace iri ce ta rage kuma ki ƙarashe mana ita? Bayan kin riga kin gama da rayuwar mu. Gidan nan ba abin da ba mu mallaka ba. Na sha wuyan yaron nan, na sha wuyan makarantarsa. Ba abin da ban yi ba na nema yaron nan ya sami ilimi, kuma ya samu daidai gwargwado. Kuma ba so ne ya aikin gwamnati ba, daman kasuwanci yana cikin rufin asiri da kwanciyar hankali, hankalin mu a kwance, gaba da yamma, kudu, arewa, duk ba mu nemi komai marasa ba. Amma daga ran da ya je ya auro ki ka shigo gidan nan, dubi inda yaron nan ya zama. Kin ta gayyara shi, ya ta gayyare, ya lalace, ya zama Allah sarki abin tausayi. Abin da yake nema ya samu yanzu bai samu. Abin da shi ya fi ƙarfinsa yanzu shi ya fi ƙarfinsa. Abin da zai gani ya sha'awa yanzu sai dai ya gani ya kau da kai ya haɗi yawo. To wani ƙarshen ai ƙarshen wulaƙanci ya nake yafe wa kanki da kanki. Amma ai mu kin riga kin gama ta ba abin da zan ce miki.
Hajiya, ki fa tuna akwai wani abu guda ɗaya. Arziki da talauci duk na Allah ne. Allah duk yanda ya ga dama yana wa bawansa.
Yanzu Jamila tsaya ki ji. Zama nan kika yi nan zaki min wa'azi? Wanda abin da na sani ne tun ba a haife ki ba. Ba a ma san zaki zo duniyar nan ba. To kar ma ki kawo wannan. Kar ma ki ce zaki kuma kawo min wannan kuma ki bige da wannan yaudarar. Kar ma ki ce zaki kawo min wannan iyayi.
Hajiya
Kawai ce ki tashi ki je kawai, Allah ya rufa mana asiri. Kawai shi kenan.
Hajiya, ki yafe min dan Allah.
La ilaha illallah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Jamila, yanzu sabon kilbibin da kika zo da shi kenan. Yadda uwarki take kamanninta kamannin makire, ke ma haka ki koyi makircin.
Hajiya, abubuwan ne sun ishe ni, sun min yawa, ki yafe min dan
Ai sai ki tayi kuwa. Cuta dai kamar kin riga kin gama cutar mu, Jamila. Mutumin da yake kasuwanci, kuɗi ko yaushe shigowa yake yi. Yanzu ya koma ya ta gayyar ya lalace, ya koma sai 'yan makaranta makaranta. Wata 'yan makaranta ya samu je ke koyarwa. Dan albashin guda nawa ne? Ita fa ya koma yake yanzu. Kan watan ya zo an sha wuya. Komai da kyar ake samu. Ga ki da fi'ili iri-iri. Duk kin sa yaro ya je ya fiffige ya lalace. To kuma shine duk da kika gama wannan ne yanzu kika zo neman gafara? Tab ija. Lalle wannan. Don Allah ki bari. Ba na son wani tone-tone. Ki bar ni da abin da ya dame ni. Kai, ki ji yarinya da sabon iya yi. Bayan kin gama cutar mu, kin gama wulaƙanta mu. Eh? Ita kuma sa na fara salon yaudararsa a duniya. Wai ita a ji tausayinta. Bayan ga wanda ta mayar abin tausayi, ta mai da mu Allah sarki. Allazi wahidin. Allah ba mu mu samu.
Akaramakallah, bakka da yamma, ulama'u wakilan annabawa, ulama'ur rashidina, ulama'ur rashidina. Ka manta sunan malam mu fita hure ko? Karamakallahu, ya ɗalibai? Karamakallahu. Ya haƙurin rayuwa? Allah ya sa mu ci wannan jarabta a karamakallahu. Allah ya sa mu ci wannan jarabta.
Malam Suleiman, na ji daɗi sosai da yadda ka tarbe ni da faran-faran da girmamawa da karramawa. Wato abin da ke tafe da ni a Malam Suleiman, kan abubuwan da kake yi ne baka kyautatawa. Kuma zama na alfanu ba mu je mu zunɗe ko mu munafurci mu dinga keɓancewa muna magana ka ba, gani na wannan ba daidai ba ne. Maimakon in samu lada garin keɓancewa ne gulma ka, sai na samu zunubi. Ina fata an gane. Shi yasa na ga ya dace na zo in tunkare ka, ko da za ka tsire ni, ko da kuwa za ka yi gunduwa gunduwa da nama na.
Haka gaskiya kaka ne.
Allah zan gaya maka gaskiya. Wataƙil a sanadiyar haka ka gyara. Wato zan so in janyo hankalinka akan wannan ayar da ta cikin Suratul Tauba.
Allahu akbar.
Aya ta 67. Inda Allah ke gaya mana yake cewa almunafiquna wal munafiqatu ba'dhum min ba'di ya'muruna wato bil ma'ruf ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'rufi wa yaqbiduna aydiyahum nasullaha fanasiyahum innal munafiqina humul fasiqun.
Allahu akbar.
Sannan kuma zan so in ƙara janyo hankalinka akan wannan ayar, wato da Allah ke cewa ara'aytal ladhi yukazzibu bid-din fazalika allazi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin fawailul lil musallin allazina hum an salatihim sahun allazina hum yura'una yamna'una al-ma'un. Wato tunatarwar da ke cikin ayoyin a taƙaice shine tana jan hankali ne kan waɗanda suna tare da mutum amma ba za su iya gaya mai gaskiya ba, kuma sannan ba za su ba da shawarwari akan a aikata wani aiki na alkhairi ba. Hasali idan za a yi ma, sai dai su zo da wasu maganganu ko su ɗabi'u wanda za a ruguza waɗannan, wanda wannan abun ba daidai ba ne. Kana tare da Bala, abubuwan da yake ba daidai ba ne, amma ka ƙi ka ɗaura shi akan maudu'i. Kuma a yadda nake jin jita-jita, kana ɗaya daga cikin masu ba da gudunmuwa wato wajen hana shi aikin alkhairi. Wannan kuma duk wanda yake wannan kai tsaye wuta yi, Malam Suleiman. Ni kuma ba na son ka zama daga cikin waɗanda za su shiga cikin wuta, shi yasa na zo in gaya maka. Ina fatan wannan tunatar na tawa wato ta aiki akan ka a gyara.
Karamakallahu, na ji nasiyaka kuma jikina ya sanyi, amma ina tambayi. Ka san a addinin Musulunci an ce ga aya ta zo, to dole sai ka bi. Duk abin da ka faɗa mai kyau ne, amma kai malam ka fi ni buƙatar wa'azi. A kama tirelar shinkafa ka ɓoye a gidanka, wa'azinka baka wa sarakuna, baka wa 'yan siyasa, baka wa masu kuɗi. A karama kallawu, duk abin da ka faɗa na ji, zan yi amfani da shi, amma ka yi tsoron Allah. Akwai filin mahashar, akwai ranar tashin alƙiyama. Mafiya yawa irin ku malamai ku za a sa a wuta. Mu da kullum ake ganin mu 'yan kwalta, 'yan hanya, sai a je lahira ba mu shiga wuta ba. Idan an ka dala an baka ka bayan uwanku malamai kana ba su, ai malam ka fi ni buƙatar wa'azi. Ka ƙyale ni in yi rayuwata, ba kabarin mu ɗaya ba. Kuma sannan idan baka manta wa malam, akwai Oritola a Sabon Gari, akwai Waza Head, akwai gidan Sani Giwa. Ka taɓa zuwa kai musu wa'azi? Ni ka raina ni. So ina riƙe wa mutum fayil, ina duba abun bin bashi, shine zama abin aka zugo ga zo ka ci mutunci na. To Allah ya fiye kuma ya fi waninka. A matsayinka na malam zan girmama ka.
Abin da ka faɗa zan ji, amma wallahi ba zan yi amfani da shi ba. Domin kuma murɗa rediyo ne, sai an sa karatunka a gidan rediyo kashewa nake. A gidanmu ma na haramta jin karatunka, ai na haramta. Amma ban hana ka da'awa ba, ka je wasu sai su bi ka. Daman addinin musulunci a bako ya shigo, wani musulmi ne, ina la ilaha illallah, kuma na yi imani da Annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Ka ga ma'azin?
Abin da nake so ka gane shi ne gyara kayanka bai zamo sauke maraba ba.
Gaskiya.
Ko ba haka ba? Kuma kaman waɗanda ka lissafo shugabanni ko wasu wanda ba na gaya musu gaskiya, gaba sai bata zo na gaya musu ba. In gaba ta zo aka haɗu yadda nake haɗuwa da kai nake gaya maka gaskiya, su ma zan gaya musu da makamanci haka.
Gaskiya.
Kuma na fi kusanci da kai kan yadda nake kusanci da su. Wannan shine ina fatan dai tunatarwar da ne a gare ka ko da bayan na bar gurin nan wato za ta amfane ka. Wannan shine a taƙaice. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikas salamu. To ba ta yiwu ba. Ai ka fi ni buƙatar wa'azi, ka fi ni buƙatar nasiya. An ka shinkafa ka danne, an ka dala karɓa wa ƴan uwanka malamai ka danne. Ka je Otedola, ko ka je Sani Giwa, ko ka je Kwanar Gafan, ko ka je Tamburawa. Ni kaɗai kaɗana, ni kaɗai nake sabo a garin nan. To wallahi Allah na kowa ne, annabi ne sai mai sallah. Ai an gama komai. Allah ya sauka mana da Alƙur'ani ga hadisai. Gashi mun samu irin Shehu Usman Dan Fodio. Waye kai a cikin malamai? Wallahi ba zan ji karatunka ba. Na yadda malami ne kai. Ina girmama malaman addini, amma wallahi ba zan ji ba. Kai rayuwarka in yi tawa, kabarin mu ɗaya da kai. Ceton manzon Allah nake nema ko a kabari na. Nan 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 malam mu fitawu ma nasiya ka fara kanka wa'azi ma kafi ni buƙatar sa.
Sabida Allah dududu kuɗin beddan nawa ne za ka bani? Bai fi ba kaya kala 10 zan kek guda uku. Kuma za ka ce kuɗin ya yi yawa.
Abin da nake so da ke ki sani, Salima, abu ɗaya ne zuwa biyu. Soyayyen da nake da ke, soyayyen gaskiya muke. Ki fahimce ni? Shi duk abin da aka gina shi kan gaskiya, shi yakan yi tasiri. Ko badan baraɗe ko badan majima. Kuma abin da nake so da ke, ina laifin a ce kaya kala biyu, kala 10 ai yayi yawa. Kek guda ɗaya ai ya isa. Amma ki ce kek har uku.
Gaskiya a'a, ina laifin kala biyar to kek guda biyu.
Ki yi haƙuri dai ne maki kala biyu. Kek kuma ne maki guda ɗaya. Ana yi ƙoƙari a wannan lokacin. Ko ba haka ba, duba da yanayin kasuwa da yanayin al'amuran yau da kullum. Ya kamata ki ɗaga ƙafa ne miki wannan. Muna fa soyayyen gaskiya da gaskiya da ke. Ko kun fi son wanda zai zo ya riƙe muku abubuwan da ba shi ba ne. Ko ba haka ba?
To shikenan, ka tura min kuɗi.
A Ofe zan tura miki ko a Palmpay?
A Ofe ɗina.
To shikenan, bara in tura miki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Kai!
Ni sai ba wannan wata rayuwa ce. Me kika ɗaukar wa kanki? Wannan rayuwa ce daga ta malam dan karan kaɗa miya. Me hurumin ka da ita? Wannan baki san wane ne shi ba. Ba shi da komai, wahala yake sha. Wannan rigar ta sama Ofe ce. Hulan ma karɓo ta a mazauna.
Ni sai ba wannan a ina kika same shi?
Wallahi ban san waye ba.
Kana nufin baka san ni ba kenan.
Ina na san ka?
In ka ɓoye mata ni ba za ka ɓoyen ba. In kai dan kwararo ne, dan gareji ne ni.
Kai, Ka dakata min malam.
Ba ka da komai.
Kaga Nazir, kaga Nazir.
Dan Allah malam ban san ka ba. Wannan amma ya ci kai.
Kaga Nazir, ni kawai zan shiga gida.
Me Bala bai miki ba? Bala iya ganin mutuncinki. Wallahi tallahi sai ba albasa ba ta yi halin ruwa ba. Kuma idan an girma a san an girma. Me ba a miki ba? Ba ki gaji hajiya ba. In sai miki bayo kiliya, in sai miki mobile. Duk gurin haɗa min bulitin a garin nan ina zuwa in je in hano miki. Har gurin na to nake zuwa sabon gari. Za mu gaure da ke ne. Me ba na ga mai akan ki?
Amu alaikum salam.
Salamu alaikum inna.
Na'am, sannu ku da Me aka ce tukuna, me aka ce?
Albishirinki. Mama na dan ki tana da ciki, za a haifa min ƙani.
Ya ga na min shiru. Na da jina biyu za ta haifa mu da ƙani, ƙano.
Ƙani.
Da na ce ba na son ji wannan kalma. Haka aka tsara miki ki tsara min, ki zo ki gaya min?
Inna, ba fa haka aka tsara mun ba, likitan ne fa ya faɗa ya ce mama fa tana da ciki, shine na zo
Ya zo ya ce ki zo ki gaya min? Dalla tafi ki fa guri sha sha sha. Na suke zai. Ba dama abin da nake gudu shi kenan ya faru. Ya tabbata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har wani daɗa faɗa take yi. Yadda na tsani cikin nan, yadda na tsani matan nan haka na tsani cikin nan.
A rayuwata kalmar da bana so in ji kenan ta faru a gidan nan. Sai gashi yau tana maimaita ba. Subhanallah.
Zan je, abin da ya samu za ki ga na aiko miki da shi.
To Allah ya hore.
To amin. Amma sai na ga kamar dai ba fuskar ki ba haka ba wallahi. Na san ƙoƙarin da kike yi, Maryam. Kuma wallahi na san ƙoƙarin da kike yi da ni a game da yadda rayuwata take a yanzu. Amma a ƙara haƙuri.
Ni ba wannan ba ne ba kawai yake ɗaga min hankali.
Yake
Lamarin gidan nan ne. Na kwata-kwata wallahi in na buɗe ido na ganni a cikin gidan nan gabana har faɗuwa yake. Kwata-kwata ba ni da kwanciyar hankali. Ni burina kawai mu bar gidan nan.
Gaskiya ne Maryam. Ni ma ɗin hankali na ba a kwance yake ba. Kuma wallahi wannan gidan da kika gan shi, kin san mutumin da ya ga ana wani abu ya ɗauki kuɗi ice gashi zai biya maka. Kai kuma baka ce ba haka biya wani ba. Amma wallahi idan son samu na ne, ni ma da sai in ce a biya min wani. Yanzu ma kuma ina nan ina tanadi. Ba na tsammanin in Allah da zan kuma shekarewa. In aka shekare, to abin da na samu na wani gurin ne. Ma baki san abin da Allah zai ba kafin shekara ko? To a daure a yi haƙuri, kin ji ko?
Allah ya hore, Allah ya yassare.
Amin Maryam, Allah miki albarka.
Amin, a da lafiya.
Na fita.
A da lafiya.
Allah ya sa.
Ya kiyaye.
Hajiya, sai kika ji waya.
Sai na ji waya Hajiya. Ai ina jin wayar ki na taso.
Yarinyar nan ciki ne da ita.
Ciki?
Wallahi tallahi. Ciki ne da ita, yanzu sun tafi asibiti. Ni kin san babban tashin hankali na?
Sai kin faɗa Hajiya.
Ni fa ba fa zai yiwu in haifa duniya ɗana ba.
Gaskiya ne wannan Hajiya.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Ka sha wuya ka reni abinka. Kawai can wata ƴar iska. sama Ta rana tsaka.
Rana ɗaya.
Wata ce ta mallaki wannan abu.
Gaskiya ne.
Kin san ba zai yi ba, za ka yadda ba.
Ba zai yi ba.
Ni dai ba zan yadda ba.
Ba za ki yadda ba Hajiya.
To yanzu idan aka je asibitin nan ta zo sun je asibiti wai a meye meme tana ta rashin lafiya. To kin san me damuwa ta? Yau in aka ce Allah ya ba da namiji. Shike na fani ƙaryata ta ƙare.
Hajiya duk haka ma ba Hajiya duk haka ma ba ta so ba.
Boriya ka zuka. Eh?
In Allah da shi ma cikin ba za ta haife shi ba.
Allah Hajiya.
Allah Hajiya. Ya za a yi mu bari ta haife shi? Shi ma cikin ba za mu bari ta haife shi ba. Kuma matsala ta da ke Hajiya, ba ki a faɗa min abu da wuri sai wai abu ya kasance yayi nisa ke faɗa.
Ke ma kin san halina da shauni Hajiya. Wani lokacin shauni ne da ni da shiririta. Ba da haka ba da tun farko ma ai ban yi wannan sakin ba.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne. Amma yanzu abin da za mu yi kenan kar mu yi ƙasa a gwiwa.
Hajiya, kullum ina jin daɗin shawarorin ki da kike bani. Na kuma gode, Allah ya bar zumunci, Allah ya bar ƙauna, ya bar zaman tare.
Ba komai Hajiya.
Raya mana zuri'a.
Wannan ai yi wa kai ne.
Kuma kin san wannan abin da ake yi. Hajiya, tare muke.
Haka ne.
Duk abin da ya samu tare za a ci Hajiya.
Haka ne Hajiya.
Ke ma kin san tare za mu ci.
Haka ne Hajiya.
Ai ba zan yi wai ɗan tsafo samu ka dangi ba. In samu kuma in maƙale.
Gaskiya ne. Haka ne Hajiya.
Ke ma kin san da naki kasan.
Haka ne.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne Hajiya.
To a ƙoƙarta da Allah Hajiya.
Shikenan. Allah da ke dai ki shirya mu je.
Ni ko eh ko mu je ko ban je ba ma. Ni dai kin san ko me dai kin san tura miki zan yi.
To shikenan.
Ko ba haka ba?
Ba matsala.
Ya ce a ce dai kaza ne kawai a yi an gama.
Ranki dai na
Eh, ba na son wannan labarin.
Ki kwantar da hankalinki.
Nasaiba, yau na tabbatar da cewa ba ki da amana, kuma zan wa mata uzuri kuma in musu adalci. Ba duka aka taru aka zama ɗaya ba, amma wallahi duk inda kake son mace kake ba ta aminci da ƙauna, wallahi ba kowa bace za ta riƙe amanarka sai ta ci amanarka.
To ni dan Allah me nai kana mun magana a baibai ban fahimta.
Ban sani ba me na rage ki da shi. Sa nake abu zaki tambaye ni in hana gyati mata in baki. So nawa zaki tambaye ni abu? Ki gaya min tun da kike wani abu kika taɓa tambaya ta a duniya ban miki shi ba. Abin da ma bani da shi sai na je na samo ne miki kawai don faranta miki rai. Amma kin ɗauke ni surkududu, kin ɗauke ni ban san abin da nake ba, kin ɗauke ni gatari, kin ɗauke ni rodi, kin ɗauke ni soɓo. To a waye nake? I'm telling you. Wallahi I'm telling you. Ina gaya miki.
Ni saboda Allah ba za a ganni da ɗan uwana ba.
Wannan to wani ɗan uwanki ne? Wanda aka zo aka gaya min an ganki da shi ɗan uwanki ne? Ta ya zan gane ɗan uwanki ne? Ta ya zan gane? Kin san ina da kishi. Kwanaki sai da na kashe wata yarinya.
Astagfirullah, ban so ma in faɗa duniya ta ji ba saboda baƙin kishi na. Ba na san ina kula mace ana kulawa saboda ina da masifar kishi mai ɗaci. Wallahi ina gaya miki wani abu, in dai kina son zaman lafiyar ki da ni, wallahi ki guji abin da zai ɓata min rai. Wallahi tallahi, can you make a sentence? Can you make a sentence? Ina gaya miki, I'm telling you.
Dan uwana ne fa.
To shikenan, na yadda a bar shi dan uwanki ne. Ki shirya, gobe zan tura ki asibiti.
To shikenan, ka zo mu
gurin nurse. Abinda ta gani za ta gaya. Ba ina zargin ki da wata cuta ko wani abu, a'a, ko an yi wani abu da ke. Ina da kishi.
Ba komai, duk abin da kake so shi Ka shirya, gobe ka zo mu tafi asibiti.
Saboda ba ku da garanti. Ba matsala, saboda ba ku da garanti. Kin ga ina kula wata? Kin ga in dai kika ganni da mace to sai dai bashi. Na wannan na zo da sallan nan na sai miki, sai da ne miki atamfa kala shida. Babanmu da na tashi silifa kawai na sai mata, tunda ba na neman albarka. Iya wannan ma ba gashi ba ya ishe ni. Kika ce iPhone na sai miki. Babanmu 33 10 take riƙewa wayarta. Shekaran jiya ma batirin mutuwa ya riƙa, in tana waya batir yana mutuwa. Na ki kowa sai ke. Duk abin da na samu akan ki yake karewa. Bana neman albarka ni ma, tunda bana kyautata. Duk wanda baya kyautata iyayensa, na rantse da Allah ba zai ga daidai ba. Kuma in so yake arziki ba zai ba, in so yake samu kwanciyar hankali a duniya, hankalinsa ba zai kwanta ba. Iyaye, amma haka duk na rufe idona ina ta kyautata miki, na zama bawan mata. Duk ga ina nake mata, ina zani mata, ai ga ina na zama na mata na mata. Ina da kishi, bakin kishi ne da ni. Ina kisa akan kishi, ina kisa.
Masha Allah, assalamu alaikum.
Sannu da dawowa. Sannu da dawowa.
Ki raina je Umar nan. Menene haka? Me yasa nake baki je makaranta ba kika tsaya kike wanki a gida? Yara duk na yanzu na haɗu da yara duk suna ta tafiya Islamiyya, ke kuma gashi na zo tare da ke a gida ba ma alama za ki makaranta kina wanki? Menene haka?
Mama na ce ba ta da lafiya yasa fa ta ce in zauna yau in taya ta aiki.
Oh, abin da ta yi da lokacin da cikin ki ta yi wannan shashancin da shirman shi yanzu take so ta maimaita shi, tarihi ya maimaita kansa, to ba a nan gidan ba. Jamila! Jamila!
Sannu mama.
Abin da kika yi da yanzu shine kike yi? Yarinya ba za ta tafi makarantar Islamiyya ba kika ɗauko wanki kika bata take ta aiki, yara suna ta tafiya makaranta, ita ga ta a gida tana wanki.
Wallahi ba haka ba ne mama, jikin nawa ne yau kwata-kwata ba ƙarfi shi ya saka.
To bari ga miki Jamila, ba zan ɗauki wannan ba, ba zan ɗauka ba. Don ba ke kaɗai ce kike da ciki a matan duniya yanzu sama da miliyoyi suna da ciki, ba a kanki faro balle a ƙare a kanki. Duk wannan laulayin da abin da ke duk ƴa mace tana da ciki takan ji daidai nata. Kuma haka take daurewa ta yi aiki, wasu ma suna can wurin aiki, wasu suna wani wurin, wasu suna kaza kaza. Amma ke gashi kin lankwashe, ke ga ki yar gata. Kin bar yarinya tana wanki, ke ba za ki iya wanki ba. To ta je ta shirya ta makaranta, wankin ne ba za ta yi ba. In kin ga dama ki bari, in kin ga dama ki yi, amma makaranta ta tafi. Tafi ki je ki wankin ki bashi ana ki tafi ki kwanta. Ba ki ce baki da lafiya, tafi ki ta kwanta Jamila. Kwarai, tafi ki kwanta. Yar gata. Kai ne yau ina ganin duniya a gidana.
Ta barka barka. Ina lafiya.
Mun lafiya.
Lafiya lau.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Ya haƙuri na dan barka eh. Dawowa ta ke yanzu daga wajen aiki.
Allah sarki.
Kuma na ji magana ta haka.
Gaskiya tunda na dan bata lokaci na ga baka fito ba na ce to gaskiya akwai muhimmin abu da Alhaji.
Wallahi dawowa ta kenan. Allah sa dai Alhamdulillah.
lafiya? To masha Wato gaskiya Ali Haruna ba lafiya ba.
Allah sa dai lafiya ne.
Kwana biyu Hajiya Jamila ba ta zuwa awo. Kuma gaskiya a ka'ida kuma da yanayin yadda take ɗawainiya da cikin ya kamata a ce ta dinga zuwa awo ana ganin yanayin lafiyar jaririn.
Doctor, na san wannan biyowa da kai dan kaman bayani ba a ƙadamin aikin ka ba ne domin bai kamata ba, na sani.
Gaskiya ne.
Zumunci da mutunci da kusantaka da muke tsakani ya sa dan ka zo ka ji me yake faruwa.
Gaskiya ne.
Kuma hakan babu abin da nace sai nace na gode, Allah ya saka da alheri.
Masha Allah.
Domin hakan ka nuna ce mun ka nuna kiyaran, wato ka nuna kulawa ga iyalina.
Ai dakta Alhaji kun cancanci sama da haka.
Ba komai.
Sai zan ce Allah saka mana alheri.
Amin ya Allah.
Abu na biyu, kwana 2 da gabata zuwa asibitin nan ina fuskantar wasu 'yan ƙalubale ne.
Ya salam.
Kuma ƙalubalen da bayan da na iya. Kaga dai daidai gwargwado ni mai ilimi ne, kuma ni nake koyar ma da ilimi. Ni nake ba wasu yara ilimi.
Gaskiya ne, na san
To yau ni ne kuma aka saka na shiga wani matsi da bayan da na iya. Umarni nake bi, kuma umarnin ya zama dole sai na bi. Na farko dai mahaifiyata ba ta da ra'ayin ta ce wannan awa kwata-kwata. Na yi iya bakin ya tauna, ita ba ta da ra'ayi. To ni kuma a matsayina na ɗanta, dole ko ina so ko ba na so, in dai ina so mu gama lafiya tsakanin ita, sai na bi umarninta.
Gaskiya ne.
Na kuma bi umarnin nata. Amma ba wai dakta na ce gaba ɗaya an yanke ba za a yi ba. A'a, so nake yanzu ina tunanin wace hanya zan bi sabuwa wacce za ta ringa zuwa ba tare da ta sani ba.
To hakan gaskiya Gaskiya.
Domin ya zama wajibi. To shi ne ta faman bibiya a hankali a hankali, in an samu hanyar falillahi hamdi za ta zo ci gaba tafiya.
Saboda kaga alhamdulillah sauran yaran wajenka da sauran yan uwa duk da suke zuwa awo bayan haihuwarsu, zaka gansu da cikakkiyar ƙoshin lafiya.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To yanzu idan an ce an fara zuwa wata ɗaya biyu an daina, magungunan da suke sha da kuma duba kwanciyar yaro, to duk wannan fa ba a sani.
Matsala.
Sai haihuwar ta zo kuma in ba sa'a ba, sai in ta zo da larura.
Wallahi da Gaskiya ne.
Sai kaga an yi abubuwan da ba
Sai ya da kwance uwa kwance, kuma ba ka muke so ba.
To don haka wannan abin da ka faɗa yayi.
In Allah ya yarda.
Ka duba ka yi yadda dan Allah kar a saba wa.
In Allah da zaka ji ni, zaka ji zan ma maka magana da kaina.
Yawwa.
Ita zai ina ɗan ƙoƙarin lallaba ta a matsayin ta na uwa.
Yawwa.
Ban yi san ce mata a'a ba, duk abin da take so zan bi ta.
Wallahi yayi sosai.
Amma daga baya na san hanyoyin da za a bi. Na gode, dakta.
To masha Allah.
Allah saka da alheri.
Allah ya taimaka.
Masha Allah, sai mun yi magana.
Masha Allah.
Sai mun yi magana.
Allah ya jagora.
A huta lafiya.
Isa lafiya.
Aha.
A gaida hajiyar da Allah.
Zan ji Allah ya yarda.
Gaida ita.
In Allah ya yarda.
Masha Allah.
Yawwa.
Gaskiya wallahi ina tausayawa Alhaji.
Kai Naziru. Kai Naziru.
Kai wala lahiya. Kai ka isa ka zo wurin sana'ata kana wannan kiran. Ka ƙara zuwa kana mai wannan kiran, Bala.
Kai Naziru, kana son zaman lafiya kuwa a cikin garin nan?
Ba ni son zaman lafiya, Bala.
Ba ka son zaman lafiya?
Ba ni son zaman lafiya. Ko da ka gani ba da kuɗi na ka gani ba?
Mu ka gaya mana wanda yake ci da mu a gidanku mana, in kwanan abinci na yana gidanku. Kai in ban da ma ƙazamin damu me zai kafura zani? Nan fa cin arziki ka zo, ba lola da kare ba ne aka kawo ka daga Katsina bara. Har ka zama mutum ka buɗe kanti.
Da aka kawo ni bara, Allah bai ba arziki ya mani. Da kake magana ka san ni a ranar yanzu ba a inuwa ka ganni ba?
Zaka ku dawo ranar wallahi in dai ka ce zaka dakata tamu. Duk wanda ya dakata ta tamu wallahi sai ya rasa takirmin dakawa.
Kai ka isa ka maido ni cikin rana.
Kake nuna min yatsa ba a nuna min yatsa.
Na nuna ma yatsa.
Me kai ka gurin Nusaiba har kake tsayuwa da ita kuke zance?
Soyayya ta kai ni gurinta. Ko ka isa ka hana ni in je gurin Nusaiba ne?
Har ka goge. Ai da ta san waye kai ko sauraron ka ba za ta yi ba. To bari in gaya ma wani abu, zan maka tauna yanzu in maka haɗiya in dai kana son zaman lafiya. Ni ba a kasayya da ni. In kana son zaman lafiya kar ka ƙara zuwa gurinta.
Dama Nusaiba dan kai kaɗai aka yi ta? Ko dan kai kaɗai aka yi ta? Soyayya ta nake nema da kake nema.
Au har zare min ido kake.
Na zare ma ido. Ka ƙara nuna ni Bala sai na mare ka.
Ni za ka mara? Kai ashe baka da mutunci?
Zan mare ka Bala.
Kai mare.
Bala zan kashe ka da mari yanzu yanzu nan. Bala kan ƙara zo man gurin sana'a. Na mare ka. Bala zan mare ka.
Mun shiga uku Kanawa.
Bala sai na mare ka.
Kanawa mun shiga uku.
Sai na mare
Kowa ya zo mu ɗauka. Kowa ya zo mu ɗauka mun gashi mun ɗauko ruwan dafa kanmu.
Eh.
Wallahi barin gaya ma ko.
Baka ji an ce kunya gare mu ba mu da tsoro ba, sai na mare ka Bala.
Katsinawa kunya gare ku ba dai tsoro ba.
Ba dai tsoro ba, sai na mare ka Bala. Ka zo min gurin sana'a kuma ka zo wurin sana'a ta sai ka ga abin da zan ma Bala.
Shikenan.
Kuma sai na ma ya ƙara ka Bala.
Ka san Allah idan ba da gobe za ka tafi tashar ƙofar ruwa ka koma tasha ba lafiya ka tafi har garin ku Katsina ba lafiya ba ka ce ba ni ba ne. Na rantse da Allah.
Wane ne kai?
Kai waye kai to?
Baka da ko sisi, Bala.
Kun zo.
Baccin kuɗin ruwa da kake da su.
Ni nake cin kuɗin ruwa?
Kuɗin ruwa kake ci.
To ai alhamdulillah, na gode wa Allah. Ko kuma da kuka zama masu jiran abubuwa ya tashi na masarufi, masu jiran masifa. Allah ya ƙara ma. Wallahi an yi yunwa, mun ga halin kowa. Bana duk wani mai ɓoye kayan abinci, talaka ya shiga uku. Wallahi Allah ya tona muku asiri. Masara sai da ta tafi 80,000, yanzu dubu nawa ce? Duk ta lalace, ba a siya. Ko tsuntsaye yanzu da ake nikawa ake ba su kajin gidan gona masarar, furzarwa suke, ba sa ci saboda masifar ku. Gara ma ni kuɗin ruwa na ci, ku da kuke jiran kaddara fa.
Babu wata mace da za ta
Ba a nuna ni, ba a nuna ni, ba a nuna ni.
Bala, Bala, sai na mare ka.
Ni za ka mara?
Sai na mare ka, Bala.
Allah Allah ya ba mu Allah ya ba mu
ya ƙara ganin ka wurin sana'ata. A gaida gida kaya. gida kaya. Kaya, kaya, a gaida gida. Yawwa. Sai na mare ka na ƙara ganin ka wurin sana'ata.
Allah ya ba mu rai da lafiya.
A kunya gare mu, ba mu da Mu Katsinawa ba mu da Sai na mare ka, Bala.
Allah ya ba mu rai da lafiya. Wallahi sai na hana ka Wallahi sai na hana ka.
Bala, sai na mare ka.
Za ga abin da zan ma.
Idan ka
Ai a duk lokacin da na dawo daga Abuja, a Kaduna nake tsayawa a nan NDC Unguwan Kaji domin yogurt ɗin da ke ga ina siyo miki, wato Milk Copper yogurt, a nan nake siya in tafi miki da shi. Kuma ni babu wani yogurt da nake sha don in samu kuzari, jin daɗi da walwala da ya wuce Milk Copper yogurt.
Alhaji, wannan magana taka haka take. In dai magana ce ake yi ta yogurt, to a nan jihar Kaduna, NDC Anguwar Kaji, ba mu da na biyu.
Ah, ga ofa na.
Fine o.
Madarar yogurt nake so a bani.
Ka ce madarar Milkopal.
Eh, Milkopal, eh.
Lita nawa?
Lita 4 nake so.
A ba mu lita 4. Yawwa, Malam.
Da na gode. Ah. Milkopal.
Duk supermarket ɗin da kake gani ya bunƙasa, wannan yogurt ɗin suna da shi.
Milkopol sweet yogurt.
Shi ne zaɓi na.
Na shashe, na shashe, me ka shashe? Milkopol yogurt.
Za ku iya samun mu a KM6, Unguwan Kaji, MDC Kaduna.
Zaria Expressway Kaduna. Ku tuntuɓe mu a lambobinmu kamar haka.
Milkopal.
Sweet?
Yogurt.
Ɗanɗano mai daɗi.
Milkopal.
Yogurt. Ɗanɗano mai daɗi.
Sweet.